Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake kinkibo aikin bincike kan yadda aka sayar da katafaren har da Kwankwaso ya gina a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitin bincike mutum 11 domin binciken yadda aka sayar da katafaren wurin yankar dabbobi, wato abatuwa, da ke jihar Kano. Gwamna Abba ya lashe takobin binciko yadda tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sayar da mahautar Nigeria Meat and Allied Products. Daily Trust ta ce katafaren ginin mai daraja miliyoyin naira da ke yankin Challawa an gina shi ne lokacin mulkin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. An tsara wurin ne domin gudanar da ayyuka daban-daban da za su samar da kuɗaɗen shiga da kuma damar ayyukan yi ga jama'a. Yayin kaddamar da kwamitin a ranar Laraba, sakataren gwamnatin jihar Umar Faruk Ibrahim ya ce wannan bincike ya zama dole domin gano hakikanin abin da ya faru. SSG wadda ya wakilci gwamna ya jaddada cewa gwamnatin Abba ta ɗauki nauyin kwato duk kadarorin Kano da aka sayar ba bisa ka'ida ba. Ya bayyana cewa kwamitin binciken zai gudanar da aikinsa ne ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban hukumar yaki da cin hanci ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Gwamnatin Abba ta buƙaci kwamitin da ya gudanar da wannan aiki cikin adalci da gaskiya ba tare tsoro ko son zuciya ba. An umarci kwamitin ya bincike dukkanin abubuwa da suka shafi sayar da fili da kayan aiki na mahautar Nigeria Meat and Allied Products. Ku duba dukkanin takardu, yarjejeniyoyi da amincewa waɗanda suka shafi wannan mu'amala, sannan ku tantance ko an bi dokoki da ka'idodi yadda ya kamata. Ana sa ran kwamitin zai gano rawar mutanen kungiyoyi ko ma'aikatan gwamnati suka taka a cikin cinikin, sannan ya dawo da duk kuɗaɗen gwamnati, kadarori da kayan aiki da aka rasa a wannan tsari, in ji Umar Faruk. A nasa jawabin, shugaban kwamitin Rimin Gado ya yabawa gwamnati kan zaɓen membobin kwamitin tare da tabbatar da cewa za su gudanar da binciken cikin gaskiya da riƙon amana. Ya kara da cewa za su gudanar da bincike a tsanake ba tare da tsoro ko son zuciya ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.